Ibrahimu dan Adham ya haɗu da mutanen Basra, sai suka ce falimadha la yustajabu du'a'ana? Arkar maka Allah, tambaya muke da ita, muna ta addu'a an ki a karɓa, ko za ka gaya mana meye dalili da yasa ba a karɓar addu'ar mu? Sai Ibrahim dan Adham ya ce li anna qulubakum matat fi ashrati ashiya. Matsalar da kuka samu shine zukatanku sun mace saboda abubuwa guda 10 da kuke aikatawa. Waɗannan abubuwan kuma guda 10, wallahi in ba ku bar su ba, ba za ku yi addu'a Allah ya karɓa ba. Sai dai ya tausaya muku, wata ran ya karɓa, wata ran ya watsar da sha'aninku. Amma dai ya zama kun cancanci daga kun buƙata Allah ya biya, ba za ku cancanta wannan matsayin ba, wallahi ba za ku cancanci wannan matsayin ba. Ya ce na farko daga cikin waɗannan abubuwan shine arabtumullah, kun san waye Allah. Duk wanda ka taɓa shi sai ya ce maka wayyo Allah, ashe ya san Allah nan shi ake neman ɗaukinsa. In wata musifa ta dame shi zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu na Allah ne kuma gare shi za mu koma. Ma'ana ya san Allah nan shi ne kaɗai yake iya kawo bawa ɗauki. Arabtumullah, ya ce kun san Allah, ba wai ba ku san shi ba, kun san shi ne mai amsawa, kun san shi ne mai biyan buƙata, amma falam tu'addu haqqahu, duk haƙƙin Allah kun watsar, kun ki ku biya haƙƙin shi. Ta'asullaha ta'asul ilaha wa anta tudhihiru hubbahu, ya ce hadha la'amruka fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, ya ce innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da haka baka san waye Allah ba, ma'ana ka san shi amma baka biyan haƙƙinsa. Na biyu ya ce wa za'amtum hubban nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa taraktum sunnatahu, kuna riya cewa ku masoya Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, amma duk sunnar manzon Allah kuma watsar da ita. Yanzu kama an samu masu faɗa da cewa ma ba wata abu mai suna sunnar Annabi, ƙarya ne. Bukhari ƙarya ne, Muslim ƙarya ne, Tirmizi ƙarya ne, Ibnu Majah ƙarya ne, Baihaqi ƙarya ne. Sun ƙaryata duk sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ta za a amsa muku addu'a? To mu ma da muka yadda Bukharin gaskiya ne, Muslim ɗin gaskiya ne, hadisai nawa ne kake aiki da su tsakaninka da Allah a cikin Bukhari da Muslim? Hadisai nawa ne suka yi umarni baka yi bu umarnin ba? Hadisai nawa ne suka yi hani baka bu wannan hanin ba? To wani irin imani kai wa waɗannan hadisan? Yasa ya ce daga cikin abu na biyu da Allah bai karɓar addu'ar ku shine za'antum hubban nabi, kuna riya ku masoya manzan Allah ne, wa taraktum sunnatahu, amma kun watsar da sunnar shi. Dubi yan ɗariƙu da waɗanda suke riya cewa mu Ahlus sunna mu ne makiya manzan Allah. Ka je ka ga duk wata sunnar manzan Allah sanda suka taka ta, suka ragargaza ta. Duk wata sunnar Annabi sanda suka niƙa ta a ƙasa, suka turmishe ta, suka nukurkusa ta. Amma kuma sun cika wa duniya da magana cewa su ne masoya manzan Allah. Ni ban taɓa ganin munafurci da yaudara irin wannan ba. Ka ce kana son mutum, amma in ya ma umarni ba za ka aikata ba. Ko mace ne, cikakkiyar soyayyar ta gare ka shine idan ta ce tana son ka, in ka ce yi kaza, ta ce sam'an wa ta'atan ya habibi, sam'an wa ta'atan honi, sam'an wa ta'atan azizi. Da Larabci kenan. Na ji na yi da'a, ya kai zuman rayuwata, ya kai zunzurutun mazarutun ƙwallon kwankwalatin tantanan makwallatan kokon kurkurun kurabatar makoshin zuciyata. Ta amsa ta aikata, to shine ta tabbata masoyiyar gaskiya. Amma in dai za ta ce tana son ka kuma ka bata umarni ta saba, ƙarya take wallahi. To haka duk wanda ya ce yana son Annabi amma ba abin da ya same shi da sunnar manzan Allah, ƙarya yake wallahi. Abu na uku ya ce wa qara'atumul qur'ana wa lam ta'malu bihi, kun karanta Qur'ani ba ku aiki da shi. Jama'a, kuna ganin ga ustazai nan, ni ma ina cikin ustazu, kuma dole in gara wannan magana a kaina da kanku gaba ɗaya. Yanzu an waye gari sai kaga an ce maka da kai hulɗa da ustazu gara kai hulɗa da ɗan iskan gari. Ko ba haka ba ne? Haka ne. Da ka ɗauki ustazu ka bashi amana, gara ka samu wani shawaragi akan titi ka danka mar amana. Za ka je ka samu wani mai shago ya ce malam, kuna mana wa'azi mu dinga taimakawa 'yan uwa hafizan Ƙur'ani, 'yan uwa masana addini. Ya ce sai ka ɗauko mutum sai ya zo ya azurta kansa, kai kuma ya kashe ka. Ya azurta kansa, kai kuma ya kashe ka.
Ya ce sai irin waɗannan ɗin da aka raina akan titi, ana ganin su kamar 'yan iska. In ka ɗauko mutum ka zauna da shi, kai masa nasihar awa 1.5, ka danka ma dukiyar, daga nan hallan tsandan ka tafi, ba abin da zai samu dukiyar ka. Kun karanta Ƙur'ani, amma kun watsar da hannun Ƙur'anin, kun watsar da umarnin Ƙur'anin. Mu'amalar ustazai ba ta da kyau. Kana dakon Ƙur'ani, amma kana saba wa umarnin mai Ƙur'ani da wanda ya zo da Ƙur'anin. Ƙarya kake yi. Anta fustazu la ustazu. Ka zama fustaz, ka je ka a fassara ma meye fustaz da Larabci. La ustaz, kai ba ustazu bane. Ustazu yana ƙarya, ustazu yana munafurci, ustazu yana haɗa rigima, ustazu yana faɗa da ɗan uwansa ustazu. Ustazu ya zo don kawai yana jin he graduate ne, ko don yana jin shi limami ne, ya miƙe gaban mutane ya ci mutuncinsu. Fala saddaka wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Yana jin shi kadai ne Allah ya zaɓa, sauran duk mutanen banza ne. Yasa in muka zo nan sai mun muku addu'a, mun muku fatan alheri, mun ce ya ku waɗannan zukata da muke kyautata wa zato cewa ta amsa kiran Allah da manzan Allah. Ai Allah ne ya san ku, mu ba mu san ku ba. Allah ne ya san zukatan bayi, mu ba mu san bayi ba. Da haka mu yanke hukunci mu ce wani mutumin banza ne, mu ne na kirki, mun yi wa kanmu jafa'i wallahi. Saboda haka abu na huɗu, kun karanta Qur'ani kun watsar da shi. Abu na biyar, kun cinye ni'imomin Ubangiji kaf. Duk ni'imomin Ubangiji kun cinye. Kun ci gero, kun ci dawa, kun ci masara, kun ci shinkafa, kun ci acca, kun ci dankalin Hausa, kun cinye na Turawa, kun shanye duk wani abin Allah na sha, Coca Cola, Five Alive, ai muku juice, natural juice, ku shanye. Gwaibar Allah ce, ayabar Allah ce, leman Allah ne, mangwaron Allah ne, kankanar Allah ce, duka kun cinye. Amma walam tu'addu shukuraha, in an kalle ku ba kwa gode wa Allah. In an lura da ku, duk ni'imomin Allah kun cinye, kun sake, kun ɗinke, kun saka, kun hau, kun gudu, motocin Allah duk kun hau, baburan Allah duk kun hau, kuɗaɗen Allah duk ya ba ku, yana nan a dankare a cikin akawun ɗinku. Amma idan an kalli rayuwarku ba kwa gode mar, ba kwa gode wa Allah, ba ma gode wa Allah. Bari in same mu. Don haka wannan dalilin Ibrahim Ibnu Adham ya ce ba yadda za a yi ku roki Allah, Allah ya amsa muku. Yau ko babanka ne yake baka, baka gode mar, ai gobe idan ka zo ba zai saurare ka ba. Haka ne ko ba haka ba? Babanka da ya haife ka, yau ka zo ya baka, kawai ka kama hanya ka tafi. Gobe ya zo, ka zo ka mika hannu kawai a ɗiba a zuba ma, ka kama hanya ka tafi. Jibi haka. Wallahi in ka zo wata ran gaura mamari zai ya shure ka da kafa, ya ce tafi ka bani guri. Sha sha sha, wanda baka san an maka ba, balantana ka yi godiya. To balantana mahalicinmu ba ma gode masa. Raki, kuka, wani kukan yayi na ƙarya ma, ƙarya yake wallahi kukan da yake ba haka abin yake ba, ya ɓoye wani abu yana bayyana wani abu. Wani kuma da gaske kukan ne, amma kafin wannan kukan Allah ya masa ni'imomi da yawa, amma ya manta da waɗancan ni'imomin. Yanzu wannan ne yake wa raki. Wani kuma ya yi rakin, ya nemi a sa shi a addu'a, idan Allah ya bugo mar alheri ya kawo, sai ku neme shi ku rasa. Bari in faɗa muku wata magana. Na rantse da Allah, Allah shi ne shaida, kuma ina so Allah ya shaide ni hatta a filin tashin alkiyama akan wannan magana da zan faɗa. Yanzu a nan majalisun mu ga su kwamanda na, duk da cewa ni abubuwa na irin wannan ban cika faɗa ba, wannan misali yasa zan faɗi wannan magana. Akwai waɗanda na ɗauki jari na basu, na rantse da Allah, kuma jarin nan da na basu ba na basu akan su juya su kawo min riba ba, ba na basu akan su dawo da kuɗin daga baya ba, kyauta. Tun daga ranar da na basu, na rantse da Allah ban sake ganin su a sahun gaba ko a na baya ko a na kudu ko a na arewa a cikin masallacin nan ba, wallahi tallahi. So wani kawai dama so yake yayi ya dafi'u. Idan ya dafi, ai an san ya dafi'u ko? Ma'ana in ya dafe to sai nan ba za ka sake jin ɗuriyarsa ba. Daga yayi ya dafi'u shikenan sai ya gaba. Amma wallahi akwai bayin Allah wanda in ka taimake su za ka san ka taimake su, za su yi abin da ya dace, za su yi abin da ya kamata.
Za ka ga cewa suna jin daɗi da farin cikin duk abin da kai musu, kuma za su ƙara riƙe Allah, su ƙara riƙe addini sau da ƙafa. Akwai su, su ma mun san su, akwai su kuma misalansu da yawa. Abu na shida ya ce addaitum wadda'aitum adawata shaitani, amma wa wafaqahu fil ma'asi wa dhunubi. Kun yi da'awar kin shaiɗan da watsar da shaiɗan, amma kuma kun yi masa biyayya cikin abin da ya umarce ku. Kullum aka ta ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amma kuma in ya fita kasuwa zai zambaci wani. Dan Allah, a'udhu billahi sa minash shaitanir rajim gaskiya ce? Wallahi ba gaskiya bace. Kullum an yi magana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai kuma ka gan shi a wani bayan lungu da daddare yana latsa wata. Dan Allah, a'udhun sa gaskiya ce? To shine ya ce kun yi da'awar ba kwa san shedan, amma ƙarya kuke yi in kun zagaya kuna biye masa. Kai, malamai sun san mutane wallahi. Yace dan haka ku ji tsoron Allah, in kun gyara wannan Allah ya karɓa addu'ar ku, in ba ku gyara ba, Ibrahimu dan Adam ya ce wallahi Allah ba zai saurare ku ba. Abu na bakwai ko na shida ya ce wa qultum innal jannata haqqun wa lam ta'malu biha. Kun ce aljanna gaskiya ne, amma ba ku yi aiki da ita ba. Abu na bakwai ya ce kun ce na wuta gaskiya ce, amma ba ku aiki domin guje mata. Kun ce aljanna gaskiya ce, ba ku aiki domin samunta. Kun ce wuta gaskiya ce, kuma ba ku aiki domin guje mata. Abu na takwas ya ce wa qultum innal mauta haqqun wa lam tasta'iddu lahu. Kun ce wuta, abin nan ainihin wato mutuwa gaskiya ce, amma yadda aka lura da ku ba kwa wannan mutuwar tanadi. Kuma Allah ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, amma kun ki ku yi mata tanadi. Yace wan shagaltum bi uyubin nas. Abu na tara kenan, kun shagaltu da aibobin mutane, wa nasaitum uyubakum, amma kun watsar da naku aibobin. Kullum muka zauna, wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza, amma shi kansa dan adam ya san balil insanu ala nafsihi basira, yana da nasa matsalolin, gyara nasa. A'a, ya shagaltu cewa sai dai wane ya gyara, shi fa wankakke ne, bashi da matsala. To wannan wani irin masifa ne? Yace dan haka sai kun daina wannan. Abu na 10, wa dafantum mautakum wa lam ta'tabiru bihim. Kullum kuna kai mamatanku cikin kabari kuna binnewa, amma ba kwa ɗaukar izina daga binne su da kuke. Waɗannan su ne abubuwa guda 10, cututtuka guda 10, in ji Ibrahimu ɗan Adham, cewa wallahi in ba mu tsaya muka gyara su ba, duk abin da muke ciki Allah ba zai saurare mu ba. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon kula da waɗannan abubuwa da kuma gyara su a cikin al'amuranmu da rayuwarmu gabaki ɗaya, ya sa mu gama da duniya lafiya, ya sa aljanna ta zama makomarmu, ya haramta wuta cin naman jikinmu, ya saita mana ƙasarmu, ya kawo mana ɗauki da zaman lafiya a cikinta.